Shawo giya ba, mutum mai cutar jama'a ba zai kwarjini ba, mutum mara adalci ba zai yi farin jini ba, mutum mai sata ba zai yi kyan nasaba ba, mutum mai amana ba za ya cinye haƙi ba, mutum mai mutane ba za ya zama shi kaɗai ba.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labarin wasanni, shirin da ke zuwa muku daga Matashiya TV. Kamar kullum a cikin shirin, bayan kun saurari labarai, akwai sharhi na wasu daga cikin labaran da kuka ji. A cikin shirin muna tare da masani kuma mai sharhi akan al'amuran wasanni, wato Tasi'u Ɗayyab. Tasi'u, ai sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum.
Kafin sannan ga labaran tare da ni Bashir Muhammad. Najeriya za ta buga wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Afirka ita da ƙasar Algeria, biyo bayan nasarar ta samu akan ƙasar Afirka ta Kudu da ci 2-1. Ita kuwa ƙasar Algeria ta samu nasara ne akan ƙasar ta samu nasara ne biyo bayan tashi da aka yi a bugun daga kai sai mai tsaron gida biyu. Ita kuwa Algeria ta yi nasara ne a bugun daga kai sai mai tsaron gida biyo bayan tashi da aka yi da ci 1-1 ita da ƙasar Cote d'Ivoire. Ƙasar Senegal kuwa za ta kara ne da ƙasar Tunisia. A karon farko na'urar VAR ta yi aiki a wasan da Najeriya ta doke ƙasar Afirka ta Kudu da ci 2-1, wanda da na'urar ne alƙalin wasa ya yi amfani wajen gano sahihancin ƙwallon da aka sa a ragar Najeriya. A wasan da ƙasar Senegal ta doke Benin kuwa, na'urar ce ta yi ɓatan dabo, inda alƙalin wasan ya nemi ya duba sahihancin shiga ƙwallon da Senegal ta sa a ragar, amma kuma babu na'urar a cikin wannan filin wasa. Rahotanni sun bayyana cewa tun bayan kammala wasan da Najeriya ta yi nasara akan ƙasar Afirka ta Kudu, mazauna ƙasar Afirka, 'yan asalin Najeriya mazauna ƙasar Afirka ta Kudu suke ɓoye kansu saboda tsoron abin da ka iya faruwa, kasancewar 'yan Afirka ta Kudun na kaiwa baƙi mazauna ƙasar hari. Daga kudancin Amurka kuwa, inda aka kammala gasar cin Copa America, an zaɓi ɗan wasan ƙasar Brazil mai shekara 36, wato Dani Alves, a matsayin ɗan wasa mafi fice a cikin wannan gasar, biyo bayan jagorantar ƙasar da ya yi ta lashe gasar da aka kammala a ƙasar ta Brazil ɗin. Ita kuwa hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, ta fidda jadawalin cin kofin duniya na 'yan ƙasa da shekara 17. Gasar wadda za a yi a ƙasar Brazil za a fara ta ne a watan Oktoban wannan shekara da muke ciki. Ƙasar Najeriya tana rukuni na ba, wanda ya haɗa da ƙasar Ecuador, Hungary da Australia, sai ita kuma ƙasar ta Najeriya. Aƙalla ƙasashe 24 ne za su fafata a cikin gasar. Idan muka dawo nahiyar Turai kuwa, shahararren ɗan wasan Atletico Madrid, wato Antoine Griezmann, ya kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan kuɗi fam miliyan 121. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa zai sa hannu akan yarjejeniyar shekara 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A ƙoƙarin da take don ganin ta ɗauki ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester United, Real Madrid ta ce sai ta sayar da ɗan wasan tsakiyarta, wato James Rodriguez, ɗan asalin ƙasar Colombia, sannan za ta samu damar ɗaukar ɗan wasan Manchester United ɗin, wato Paul Pogba. Tuni shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ya bayyana aniyarsu ta ɗaukar ɗan wasan na Real Madrid, wato James Rodriguez. A fagen tennis kuwa, Serena Williams za ta fafata a wasan ƙarshe na Wimbledon wanda ke gudana yanzu haka a birnin London. 'Yar wasan mai shekara 37 'yar asalin ƙasar Amurka tana fatan tarar da Margaret, wadda ta lashe gasar Grand Slam sau 24. Williams yanzu haka za ta buga wasan ƙarshe a gasar na Wimbledon ɗin da ke gudana a birnin London a halin yanzu. Ƙarshen labaran kenan. Malam Tasi'u, idan na dawo gare ka.
Na'am.
Akwai wasa na gasar cin kofin nahiyar Afirka da ke gudana yanzu a ƙasar Misira, wato Egypt a turanci.
Haka ne.
Najeriya za ta buga wasa ne da ita da ƙasar Algeria. To ya kake kallon wannan wasa zai kasance? Bayan Najeriya ta samu nasara da ci 2-1, ita kuma ta samu nasara akan ƙasar Cote d'Ivoire a bugun daga kai sai mai tsaron gida.
Na'am. Assalamu alaikum.
Hakika wannan wasa ne mai girma, kuma wasa ne wanda zai ja hankalin 'yan kallo da masana ma gaba ɗaya faɗin duniya. Duba ka duba ka bibiyi wasan tsakanin ƙasar Algeria da ƙasar Najeriya, sun haɗu su 19. Sun fara haɗuwa ranar 10 ga watan 1 1973, yadda aka yi wasan aka yi canja ras aka tashi 2-2. Sun yi haɗuwa ta ƙarshe ranar 10 ga watan 7 2017, inda nan aka ci Najeriya 3-1. To ganin wannan wasan yana ganin cewa wasa ne wanda za a wasan zai iya komai, za a iya cin kowa. Saboda in ka duba ita Algeria tana buga wasa ne, tana da ƙarfi a baya, tana da ƙarfi a tsakiya. Ita kuma Najeriya tana da ƙarfi a tsakiya, tana da ƙarfi a gaba. To saboda haka yadda nake ganin wasan za a buga wasa ne za a yi kare jini biri jini, amma ƙarshe ina ganin Najeriya za su ci biyu ba ko ɗaya. Za su ci Algeria ci biyu, za ta tashi wasan ci biyu ba ko ɗaya. Za ta tashi Najeriya tana da ci biyu, Algeria tana nema. To nake ganin abin da wasan zai kenan, ganin cewa wasan da sun haɗu su abin nan 19, Najeriya tana da ta samu nasara sau tara, ita Algeria ta samu nasara sau bakwai, an yi duro canjar su uku. Kuma a cikin wasannin an samu ci mafi rinjaye sau biyu, inda Algeria ta taɓa cin Najeriya 5-1, ita kuma Najeriya ta taɓa cin Algeria 5-2. Kuma wasa da aka yi na ƙarshe ƙarshen nan shine Algeria ta ci Najeriya 3-1. To amma na ganin yanzu dai a wasan abin da ke nuna ba, ita Algeria tana da ƙarfi a kofin, ita kuma Najeriya tana tafiya da nasara ne. In ka duba yadda wasan yake tafiya.
Ita Algeria tana da ƙarfi a ƙungiyar duba da 'yan wasan da suke cikinta kamar su Sulemani da su Mahrez, To ita kuma Najeriya baka ganin su ma za a ce 'yan wasan can Mahrez su Sulemani duk 'yan wasa ne wanda suke ƙwallo a nahiyar Turai.
Tana da ƙarfi cikin ta gaskiya. Irin su Mahrez haka da sauransu. To suna da ƙarfi da gogewa. Eh, na'am.
Su ma baka ganin Najeriya suna da gogaggun 'yan wasa irin su shi su Ahmad Musa, wanda su ma ba a nahiyar Afirka suke ƙwallon ba. Wasu sun yi ƙwallo a nahiyar Turai, wasu kuma suna nahiyar Asiya, wanda kuma yanzu a Turan in ka lura yayi ake na zuwa Asiya taka leda a can. Ba ka ganin za a ce gogewar tasu za ta iya zuwa ɗaya?
In ka duba ita Najeriya akwai 'yan bal irin su, akwai wani yaro nan mai lamba 13, na manta sunansa, yana buga a Villarreal. Akwai irin su Ndidi ne
Wanda ya shiga a hafta wasan Najeriya da
wanda ya ci wasan da suke nan last wasa da suke tsakaninsu da na tsakaninsu da ƙasar South Africa.
Na gane. Na.
To idan ka duba za ga yana buga Villarreal, ƙasa ce, ƙungiya ce babba a ƙasar Spain. Akwai irin ɗan Man City, ɗan Leicester City ɗin nan wanda yake buga musu midfield.
Na fahimta.
To amma abin da zaka duba ne ita bal ana duba ne me ne ke bugawa.
Eh.
Tim ɗin Algeria da ƙarfi sosai. In ka zo Afirka baki ɗaya a bana ba wani tim da shi tim da yake buga ƙwallo wacce za a ɗauka a buga misali ita da irin ta Turawa sai su. To amma kuma ka duba yadda Najeriya suke buga ƙwallon, su kuma suna tafiya sa'a ne.
Suna da nasara a cikin wasannin.
Domin kuma suna da coach wanda sun me yake.
Eh.
Domin ka duba ƙwallon da ya wuce tsakanin South Africa da masu masaukin baki, za ga da coach Najeriya zo ya amfani da wannan damar.
Eh.
Sai ya hana, sai ya amfani da ya ba bayan su ƙarfi saboda ya san yana da rauni. Sai ya ba bayan su ƙarfi, sai ya ba tsakiyar su ƙarfi, sai ya haƙura da gaban. Idan ci ya zo za a ci, in bai zo ba dai a tafi wasan a riƙe wasan.
Eh.
To wannan kuma sai ba shi dama.
Ya samu nasara.
Ya ba shi ya samu nasara. Tun nan ka duba za ga South Africa sun samu a cikin wasan suna da kaso 2 bisa 3 a cikin wasan.
Ya ci 2-1.
Domin sun taɓa ƙwallo sau 400 da wani abu. Su kuma suna da saɓanin Najeriya sun taɓa ƙwallo sau 200 da wani abu. To amma sai suka yi nasara.
Akwai wasa tsakanin Senegal da Tunisia da akwai wasa tsakanin Senegal da Tunisia.
Eh. Na'am.
Shi ma wasa ne wanda za a yi shi. To ƙasar Senegal ita ma idan ka duba tana da ƙarfi, akwai Sadio Mane wanda ake kallo duk da cewar ba zai sami damar buga wasan nan ba saboda rauni. To ya kake kallon Tunisia da Senegal?
Wasan Tunisia da Senegal wasa ne mai kyau gaskiya. Wasa ne wanda shi ma zai ja hankalin 'yan kallo amma ba kamar wannan ba. Saɓanin cewa su ma Senegal suna da matasan 'yan ballaka yara wanda suke da ƙoƙari.
Eh.
Amma duk da haka dai gaskiya wasan na ganin kamar wasan za a tashi canjar su ne.
Za a yi duro a wasan kenan.
Za a draw ne. Abinda kuma ni a hasashe na yake ganin za a draw saboda su Tunisian da Senegal kusan suna buga abu ɗaya ne.
Na'am.
Kusan abu ɗaya suke bugawa.
Suna bal iri ɗaya kenan.
Iri ɗaya ne, kowa baya fitowa sai ya samu dama, sai da bal ƙafa zai fito.
Eh, yaƙin sari kanoƙe kenan.
Yawwa, kowa yake a cikinsu.
Na'am.
Wannan za ga kowa bal ɗin sai ta kwance yake.
Na'am.
To ina ganin wasan zai iya kai su wani, zai iya jan su lokaci har a tafi ma extra time. Na ganin kamar penalty ne zai raba wasan gaskiya.
Penalty ne zai daga ƙarshe ina ne za su yi nasara?
Eh, ni a sashe na ba. Eh, a ƙarshe na ganin kamar za a ci Senegal a penalty gaskiya.
A penalty?
Saboda ka duba wasan su na baya sukan zuba da
Bugun daga kai sai mai tsaron gida.
sukan zubar.
Eh, gaskiya ne. To wasan Najeriya, tunda can za a cire, za a fitar da ƙasar Senegal, za su tafi neman na uku kenan.
Na'am. Eh, za su tafi neman na uku.
Najeriya ka faɗa an fi Najeriya ƙarfi.
Eh, eh,
To wasan nawa da nawa kake ganin za a tashi?
ina ganin na faɗa baya, Najeriya kamar za su ci 2-0. Eh, in wasan ya ƙwace musu a tashi biyu, amma wasan ya fi ƙarfi 2-1, ya fi ƙarfi biyu ba ko ɗaya.
Biyu ba ko ɗaya kenan. Eh,
In wasan ya ƙwace ne za a samu a ce an samu 2-1, amma zai wahala. Ƙarfin wasan da Algeria ci 2-0 ba.
Najeriya da Algeria.
Wasan wasa ne, shi wasa ba a yanke mai hukunci a ce dole kaza za a yi. Har sai an zo an buga an ga cewa ƙarshen wasa ya ga cewa kaza za a yi. Za ka cewa kaza za kuma wasan ya zo ana balci ana shiga kuma canza. To amma dai mafi dai abin da nake gani take tunani yadda na kalli bal ɗin kowa tun da ka fara na bibiyi kowa na gani. Algeria za su fara da Najeriya, amma Najeriya za su yi nasara. Za su yi nasara, eh, za su yi nasara.
Najeriya za su yi nasara daga ƙarshe.
Eh, to domin Najeriya tana tafiya kofi ne.
Na'am.
Dan na ganin ma za a final ne tsakanin Tunisia da Najeriya. Kuma Najeriya za ta ci Tunisia 1-0. In an je wasan ƙarshe. Eh, eh,
Tunda ka ba da Najeriya za su zo wasan ƙarshe, za mu lalubo ka in Najeriya ta kai wasan ƙarshe, Tunisian ta zo wasan ƙarshe, kaga sai ka zo ka faɗi yadda wasan zai kaya.
to Allah nuna mana lokacin. To Allah nuna mana wasan ƙarshen.
Gaba ɗaya a nan muka kawo ƙarshen shirin. A madadin shi Tasi'u Ɗayyab wanda muka gabatar da shirin tare har ya kawo mana cewar Najeriya za ta ci bal 2-0 ko 2-0, da kuma shugaban shirin Abubakar Murtala Ibrahim da wanda ya kula da na'urar shirin ya zo gare ku Ahmad Buhari. Sunana Bashir Muhammad nake cewa bisalam.
Koda da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya.
Sallar Matashiya.
Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Sallar Matashiya.
Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe.
Sallar Matashiya.
Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya.
Sallar Matashiya.
Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266.
Sallar Matashiya.
Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Sallar Matashiya.